Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu masu sauraron mu. Sannunmu da wannan lokaci, barkanmu da sake haɗuwa da ku a cikin wannan channel namu mai farin jini, wato Gital 24 Novels TV, wanda muke kawo muku zafafan labarai daga alƙalaman marubutan zamani. Insha Allahu a yau ma za mu zo muku da ci gaban labarin nan ne na Sai Na Rama, wanda a baya muka tsaya a asibiti, yayin da kewayenmu na yanzu kuma zai tashi a tsakanin ƙawayen guda uku. Tsayawa suka yi suna kallon ta tare da baza nazomansu domin sauraron amsa daga gare ta. Ita ma su ɗin take kallo kamar mai nazarin wani hali ko wata ɗabi'a daga gare su. Can dai ta sauke ajiyar zuciya. Jin ana kiran sallar magrib ta ce, "Ku min uzuri, zuwa wani lokacin ƙawayen kirki. Na gode da kulawarku a gare ni. Ku saka a ranku Mira tana ƙaunar ku fiye da tunaninku. Mu je sallah." Tana murmushin ƙarfin hali take faɗin hakan, sannan ta tashi ba tare da ta ba su damar faɗin komai ba. Da kallo suka bi bayanta har ta fice daga ɗakin, sannan suka kalli juna. "Mu mata uzuri Rahama," cewar Liba, yayin da Rahama ta katse ta da cewa uzuri shi ne abu mafi muhimmanci a tsakanin mu'amala da ake so ta ɗore. Tashi suka yi suma suka fice kamar yadda ta yi domin samo damar yin sallah a farkon lokacinta. Ya Allah, ka tabbatar da mu akan yin sallah a farkon lokacinta. Amin. Tattaunawa suke kan abin da ya aikata a kwanaki 2 da suka wuce, yayin da abokinsa yake nuna masa rashin dacewar abin da ya aiwatar kamar yadda ya yi ta yi a bayan faruwar abin. A tsawon wannan kwanaki 2 ya rame ya yi baƙi, don ko abinci baya iya ci sai ruwan tea. Ba wai ina nufin baka kyauta ba ne da ka nuna musu fusatar da kake adane da ita na ƙyamatar addininka da tozartar da shi da suke yi ne ba. A'a, ina so dai in nuna maka salon naka ne bai yi ba, domin ka rabu da su ne a lokacin da suke cikin mawuyacin hali da suke buƙatar kasancewarka da su. Wannan rabuwar da ka yi da su ba zai gyara komai ba, sai dai ma ya saka Chris da Ruma sake tsanar addininka. Za su ɗauka rashin tausayi karantarwar addininka ne. Bai dace ka rabu da su a yanzu ba. Shiru yana kurɓar ruwan zafi da yake sha kamar ba zai yi magana ba, sai kuma ya kalli ƙofa da kyau ya ce, "Hakan da na yi shi ya dace, Ƙofa. Abin da suke min ne a kullum na musu. Sun saba ware ni su wofantar da ni saboda addinin da nake bi duk da soyayyar da nake musu. Ba sa ganin fifita su da na yi akan komai. Sannan kuma ba su taɓa duba girman giɓin da suka min a rayuwata ba na rasa family na a dalilin soyayyarsu. Duk akan ƙiyayyar da suke yi wa addinina. Shi ya sa ni ma na zaɓi yanzu a matsayin lokacin da ya fi dacewa in rabu da su don su gane soyayyar da nake wa addinina ya ɗara soyayyar da nake musu. Na san hakan zai fi komai ƙunci a gurin Ruma da Chris, to su ɗanɗana su ji su ma. Wannan shi ne hukuncin da na yanke musu. Kai ka san halin da na kasance tsawon lokaci cikin tsinuwar iyayena da sallama ni da suka yi a kansu, amma haka na zaɓe su duk da suna cutar da ni. Wai ma ya aka yi haka ta faru da ni ne Ƙofa? Me yasa ban yi wa kaina adalci ba? Ni da kaina na yi wa kaina yankan baya, na yanke zuriyata har abada. Don kafiri ba zai gaje ni ba, haka ni ma ba zan gaje shi ba. A yanzu na yi nadamar alaƙar da na samar a tsakanina da Ruma, alaƙar da fushin uwa da ubana ya wanzu a kanta. Ban yi halacci wa iyayena ba, mahaifina ya yi ɗawainiya da ni fiye da kowane ɗa da ya haifa a cikinsa, amma kuka ya ƙwace masa. Ƙofar da jikinsa ya yi sanyi ya ce, "Ka yi haƙuri, ƙaddararka ce, ba yadda ka iya da ita. Ka gode wa Allah da ka farga da kuskurenka kafin ka koma ga kushewarka. Ni kaina na tsani wannan sakaci da ka yi a baya, amma duk da haka ba zan ce ka wofantar da jininka ba. Kana da sauran lokacin da za ka yi ta kiransa zuwa ga addinin kaɗaita Allah. Mai yiwuwa ya amsa kiranka wata rana. Ka ga ka yi nasara kuma ba ka samu yankewar baya ba. Amma Sai ka jajirce tsawon lokaci kar ya sa ka gajiya. Ka tuna cewa annabawan Allah ma an jarabce su da kafircewar iyali, amma duk da haka ba su bar kiransu ba har zuwa lokacin da hukuncin Allah ya tabbata tsakaninsu. Ka duba Annabi Nuhu alaihi salam, shekaru 950 yana kira, amma ka duba adadin mutanen da suka tsira tare da shi. Cikin wanda suka halaka har da ɗan shi da matarsa. Kira zuwa ga tafarkin Allah sai an yi haƙuri an jajirce. Idan ka bar Ruma, to kar ka kuskura ka bar Chris a haka. Ita iyayenta ta bi, shi ma kuma Chris ya bi ka shine mafitanka, domin wallahi za a tambaye ka me yasa ka bar shi akan tafarkin ƙarya. Wallahi sai an tambaye ka Abdallah. Shi yasa tun farko na nuna ƙiyayyata ga wannan kwaɗon. Zuciyar Abdallah ta buga da ƙarfi tare da shiga firgici sakamakon tunasar da shi haƙƙin ɗansa a kansa da aka yi. Ya yi magana cikin ruɗu ya ce, "Me kake nufi da cewa ni za a tambaya game da kafircewar Chris? Bayan Allah mai adalci akan kowa da komai ya ce babu wata rai da za ta ɗauki laifin wata?" Haka ne, idan ka yi iya ƙoƙarinka har ƙarshen rayuwarka za ka tsira, ba za a tuhume ka da abin da ya aikata ba domin ka yi naka ƙoƙarin amma shi kuma ya kangare. Amma fa ka sani, idan ka yi sakaci za a tambaye ka, domin kai Allah ya ɗora wa alhakin tseratar da Chris daga shiga wuta. Ma'ana, ka kawar da shi daga kan aikata laifukan da za su kai shi wuta idan ya ci. Inda yake cewa, "Qu anfusakum wa ahlikumun nara." Ku tseratar da kanku da ahalinku daga shiga wuta. Idan Chris ya mutu a wancan addinin, laifin waye? Amsar ita ce kai ne. Ya nuna shi da yatsa yayin da zuciyar Abdallah ta sake bugawa da ƙarfi. Ƙofa ya ci gaba da cewa, "Wacce uwa ce ka zaɓar masa? Amsar ita ce kafira. Ita ta raine shi a gaban idanunka, ta tarbiyyantar da shi da addininta, sannan take kiran shi da suna irin na addininta. Amma asalin fitirar da ka haifi Chris a musulmi yake. Kai ka kafirtar da shi, kai ka kafirtar da shi Abdallah. Domin kuwa rainon shi kuka yi da kafircin, ba girma ya ɗauka daga sama ba. Ka sake tunani Abdallah, tsugune ba ta ƙare maka ba har sai ka kuɓutar da ɗanka na cikinka." Kallon kallo suka tsaya yi yayin da jikin Abdallah yake rawa tamkar wanda zazzaɓi zai murƙushe. Azabar Allah tana da raɗaɗi ƙofa, ba zan iya jure ta ba. Babu wanda zai jure wa azabar Allah, don haka ka farga, ka gyara tsakaninka da iyayenka first, sannan ka yi yaƙi akan makomar ɗanka, wannan ce shawara. Suna cikin tafiya suna hirarsu ta ƙawaye cike da nishaɗi suka ji sallamar su a bayansu. Su biyun suka amsa masa suka tsaya, amma ita gwanar bata ma tsaya ba balle ta amsa. Ya bi ta da kallo yana murmushi har ta yi nisa, yayin da su kuma Luba da Rahama suke kallon shi kamar sun samu TV. Ya dawo da kallon shi kansu yana sauke ajiyar zuciya ya ce, "Ashe mutumiyar ta dawo." "Eh wallahi, jiya da yamma ta dawo," cewar Luba. Ya murmushi mai sauti ya ce, "Ok, na yi farin ciki sosai. Ku gaishe min da ita da gajiyar hanya har in kar in katse muku hanzari. Bari in bar ku, sai mun sake haɗuwa ko?" Dukkansu suna ‘yar dariya suka haɗa baki gurin cewa, "To za ta ji." "Yauwa," ya ce tare da tafiya bayan ya zuba dukkan hannayensa a aljihunansa. Suka bi bayan shi da kallo sannan Rahama ta ce, "Kai amma dai zuciya ba ta yi ba. Mai yasa zuciyar Mira ta tsani wannan ajiyar Allahn oho?" Ke dai bari Rahama, Allah mai mutantani wai jaɓa ta ga bakin surukarta. Luba ta ce yayin da suka fara tafiya suna ci gaba da tattauna abin. Ya wartsake sosai a gadon asibiti, sai dai raunukansa ba su gama warkewa ba, amma yana samun kulawa matuƙa. Tare suke da Musa yana faɗa masa halin da ake ciki game da binciken makasan da ake yi. Daidai lokacin Inspector General ya shigo ɗakin tare da rakiyar kwalawansa. Bayan gaisuwar yaya jiki, Inspector ya ɗora da faɗin, "Ana kan bincike Chris. Na maka alƙawarin hukunta duk mai hannu cikin wannan makircin. Azzalumai kawai." "Bana buƙatar haka yanzu yallaɓai, a bar shi," ya ce tare da kallon idanun Inspector. "A bar shi kuma? Kamar yaya a bar shi?" "A sake su idan ta ni ne, a rufe case ɗin. Bana da matsala da hakan." Ya zare gilas ɗin idanunsa da gaggawa ya ce, "What? Chris? Ka san abin da kake cewa kuwa?" "Sosai ma kuwa sir. A ba da belinsu kawai, a sake su.
Suka yi kallon kallo, sannan Inspector ya haɗiye yawu maƙwat, don kuwa yana shakkar kasancewar zancen haka yake a zuciyar Chris. Glass ɗinsa ya mayar idanunsa, ya gyaɗa kai ya ce, "Ok, zan duba in ga yiwuwar hakan, don ba ƙaramin case ba ne wannan." Shi dai Chris bai sake tankawa ba, jifa-jifa suka taɓa hira, sannan ya masa sai anjima ya juya da kwalawansa. Mama Chris ta shigo ɗakin da flask a hannunta, sai da ta ajiye flask ɗin a saman durowa sannan ta nemi kujera ta zauna tana fuskantar shi. Idanu ya zuba mata, ta fahimci tambayar da yake son yi, amma wannan halin nasa na jin kai ya hana shi yin tambayar. "Baka ga Blessing ba ko? Ta tafi yin wani abu." Ya jinjina kai ya yi shiru. Ta yi kalar tausayi tana matso ƙwalla ta ce, "Chris, kamar baka damu da makomarmu ba, makomarmu babu Papa Chris ba. Na je gida ya fi sau 10 amma babu alamar yana gidan. Ya bar mu da gaske kenan?" Tsawon saƙon 5 yana kallon ta sannan ya buɗe baki cikin ko in kula da abin da zai ce ɗin ya ce, "Don't worry ma. Ni ne fa, I'm still Chris as you know. Chris for Christianity. So what are you worrying about? Your father Chris, we need him. And no ma, we not and I will not allow something like this to happen. Ya tafi a lokacin da ya dace. Ba ma buƙatarsa. Kin gane ma?" Ya ƙarasa magana cikin nuna tsananin ɓacin rai. Ta yi shiru tana kallonsa. Ya kau da kai gefe yana huci sannan ya ɗora da cewa, "I will not let that stupid and dirty girl to fulfill her ambition on me and you ma. It's just the beginning." Ya faɗa da ƙarfi har sai da ya ji zafi a gurin ciwonsa. Ya riƙe cikinsa yana haki. Mama Chris ta riƙo shi tana cewa, "Sorry son, stay quiet for a while. Don't say anything again. Sorry." Shiru ya yi kuwa tare da rintse idanu yana haki. "Wai ke, shirin nan da kike ta yi na ina ne haka? Ko dai za a tarbi wadaƙa ne?" Rahama ta ƙarashe da dariyar tsokana cike da nuna ko in kula ta ce, "Babansa zan tarba. Kina da matsala da hakan ne?" Luba da Rahama suka fashe da dariya. Luba ta ce, "Rahama, kina taɓo maƙera gidan wuta fa. Wai don Allah mu ajiye wasa, ina za ki je ne ta gidan Inna mai babban fada?" Mira ta yi murmushi ta kalle su tare da hararar wasa wa Rahama ta ce, "Gidan yayanmu. Zan kai saƙon Malam Babba wa Muslim." Saƙare ta yi ta tsaya da zancen cak, alamar zancen suɓuce mata yayi, ba ta so kaiwa har nan ba. "Muslim, dama Muslim yana cikin garin nan ne?" Dukkansu suka haɗa baki gurin tambayar ta. To fa. Ba tare da ta shirya wa amsar da za ta bayar ba ta ce, "Eh, yana zaune ne a gidan yayanmu." "Tab, kuma baban shi ya yarda ya ba da wannan kyakkyawan yaron?" Luba ta ce. Su a fahimtar su da zancen Mira, Muslim ɗan yayanta ne da yake Jama'are, ba a cikin garin nan ba. Shi yasa ma yanzu Luba take tunanin an kyautar da shi ne wa yayanta da yake nan cikin Bauchi. Zamewa tambayar ta yi tana saka takalmanta sannan ta juyo ga Rahama da take magana. "Gaskiya ki jira mu mu shirya, don wallahi ban ci ta zama ba sai na je na ga Muslim." "Dole ne ma in bi ki, ai da tuntuni mun san yana nan garin da mun je gidan yayanmu, duk da ba a taɓa gayyatar mu ba. Ko Luba?" "Mira ce za ta gayyace mu, ke dai ajiye ƙorafi a gefe mu bi ta kawai. Mu bi ta kawai, ba don ita ba, don Muslim kawai." Murmushi ta yi ta ɗauki perfume ta fesa daidai buƙatar ta sannan ta kalle su ta ce, "Ƙorafe-ƙorafe dai ku kam a bakin ku, shikenan ƙorafi ya karɓu, za ku iya shiryawa." "Mun ji dai, yo halinki ai ko dutse sai ya motsa." Cewar Rahama tare da ci gaba da faɗin halayenta na ko in kula da gefantar da kowa a lamarinta. Ita dai Mira jin su take yi suna ta luwuwita zance suna hira, amma zuciyarta tana can ga wani batun ba wannan ba. A baɗininta ba ƙaunar zuwan su Rahama gidan yayanta take yi ba, don ita babu abin da ta tsana kamar tsarabe-tsaraben tambayoyi da tuhumomi daga ƙawayen nata. A ganinta suna da yawan shishshigi kan al'amuran da bai kamata su saka kansu a ciki ba, wanda a nata ɓangaren halayenta suka sha bamban da nasu. Taku suke tamkar 'yan matan fure a cikin makarantar yayin da suka nufi fita daga makarantar. Yana hango su ya saki zancen da suke yi da Umar, ya zuba mata idanu kawai yana kallon ta. "Aikin banza, an yi dai asarar zuciya a nan gurin," Umar ya faɗa cikin jin haushi. Muktar.
Ya ɗan murmusa ba tare da ya kalle shi ba ya ce, "Har wa yau ina maka uzuri da cewa baka san menene so ba. Allah wadaran so idan haka yake. Ka zubar da kimarka kai kaɗai banda ni. Don haka ka tashi ka isa gare ta kafin su ƙaraso nan, don ka kuskura ka tsare ta a gabana sai na zabga mata baƙa wuluk ɗin magana." Kafin ya ƙarasa ma Muktar ya tashi ya bar gurin. Duk da shi ya masa tayin tafiyar, amma hakan ya sosa masa rai ganin irin gaggawar da ya yi gurin barin gurin. Da tsaki ya raka shi tare da ciro wayarsa daga aljihu ya fara game. Kamar kullum bata tsaya ba ko da ya musu sallama, tafiyarta ta ci gaba da yi tana mai haɗa fuska, duk da dama fuskar tata ba a sake take ba. Gaisawa suka yi da su Rahama a inda yake tambayar su inda za su je, suka sanar da shi. "To ko in zo in yi rakiya ne? Kun san sarauniya sai da tsaro." Rahama ta zaro idanu ta ce, "Wa? Mira? Ai ko da motar yaƙi ba za ta taɓa kallon mu da wannan maganar ba, balle ma ta shiga motarka." Ya yi dariya sosai ya ce, "Ni kuma yau zan baki mamaki, domin ina da tabbacin idan na gwada sa'ata zan yi nasara. Ku dai ku jira ni a nan, bari in ɗauko motata, minti 2." Kafin su yi magana ya wuce da sauri. Suka kalli juna a tare suka ce, "Hmm, taɓɗijan." Luba ta ɗaura da cewa, "Danƙari, bari dai mu ga sa'ar taka, amma ko ba komai zan so in shiga wannan lumtsumemiyar motar taka wallahi." "Za dai ki shiga daga nan zuwa inda za mu wuce Mira, amma daga nan sai dai fa ki sauka ungulu ta koma gidanta na tsamiya." Suna nan tsaye ya dawo da motar tare da musu bismillah, su kuwa suka shiga suka hakimce. Tana saka wa mai adaidaita sahu hannu suka tsaya a gabanta. Kallo ɗaya ta yi wa motar ta ɗauke kai tare da sake tamke fuska. Mai adaidaita sahun da ya sake zuwa ta saka wa hannu, don wancan wucewa ya yi an ci sa'a wannan ya tsaya, sai dai bata kai ga shiga ba ta ji muryarsa yana sallama wa mai adaidaita sahun. Shi ma ya miƙa masa hannu suka yi musabaha ya ce, "Malam, ga wannan, za ka iya tafiya." Ya miƙa wa mai adaidaita sahu wanki ya karɓa yana wage baki tare da godiya, ya ja keke napep ɗinsa ya tafi. Ya juyo gare ta suka haɗa idanu. Wani masifaffen kallo ta wurga masa, ta buɗe baki za ta yi magana ya tare ta da cewa, "Don soyayyarki da Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ki shiga motata in kai ku. Ko ba kya so na, aƙalla zan yi farin ciki na taɓa ɗaukar macen da zuciyata ta mallaka mata farin cikin rayuwata." Za ta yi magana ya sake tare ta da gaggawa ya ce, "Shigan ba don wata kima ta ba ce, kimar Annabi ne a gare ki, domin don soyayyarsa da kike masa na roƙe ki. Za ki iya hakan domin shi?" Ba ta da na cewa duk da tarin abin faɗi da suke bakinta, amma ba wanda zai kare ta daga shiga motar ba ne, sai dai kawai na nuna fushinta. Tsaki ta ja doguwa sannan a fusacen ta ce, "Ba ka da wata kima da za ta saka ni shiga motarka. Kai ba kowa ba ne a gurin Mira. Darajar wanda ka haɗa ni da shi ne, ka fahimta?" Ta nuna shi da yatsa take magana har da ƙwalla a idanunta. Da sauri ya gyaɗa kai ya ce, "Ƙwarai ma kuwa na fahimta, bismillah ranki ya daɗe." Ya nuna mata motar da hannunsa, ta ja tsaki ta wuce fu. Rahama da suke cikin motar ta banka wa harara sannan ta buɗe gidan baya. A ƙufule ta shiga har da bangaje Luba. Su dai mamaki ne fal zuciyoyinsu yayin da dariya ta cika musu ciki fal, sai dai ba halin darawa. Rufe baki suka yi da tafukan hannayensu. Muktar kuwa cike da murna da farin ciki ya shiga motar ya ja suka tafi. Tambayarsa su Rahama suke so su yi ta yadda aka yi ya yi nasara a kanta, sai dai ba su isa su yi tambayar a gaban madam ba. Yanzu su sha bala'i babu jinkiri. "Madam, ina muka nufa?" Ya tambaye ta tare da saita madubi saitinta. Sun saurara dukansu su ji me za ta ce amma shiru. Sun fitar da ran za ta yi magana sannan ta ce, "Federal Lowcost." Ok, gida mai namba 22. Oh, Federal Lowcost 22. Ok, gida mai namba 22 kenan, na gane. Bata sake ce masa komai ba sai hararar Rahama da ta raɗa mata cewa, "Munafuka, wallahi kina son Muktar." Tunda suka ɗau hanya Luba da Rahama suke taɗin Musulun a tsakaninsu har suka shigo gari. Daga Mira har Muktar babu wanda ya saka musu baki. Satan kallonta kawai yake yi ta miro yana murmushi. A Jifatu ya faka ya ce su jira shi minti 2. Mira bata yi magana ba sai su Rahama ne suka amsa masa da babu damuwa. Yana shiga ta balbale su da masifa, wai idan su ba su da damuwa ita tana da shi.
Don zubar da mutunci sun sa ta shiga motar wani ƙato, inda take shiga ba ta nan take fita ba. Su dai suka yi tamkar ba su ji abin da take cewa ba. Har Muktar ya fito ɗauke da manya-manyan ledoji guda biyu a hannunsa. Kan kujerar mai zaman banza ya ajiye ledojin ya rufe ƙofar yana mai ba su haƙurin jinkirin da ya bai dawo ba. Rahama da Luba suka ce, "Ba komai yallaɓai." Ai tamkar za ta cinye su, don ko wata uwar harara ta watsa musu, sannan ta ja tsaki ƙasa-ƙasa ta ce, "Cusa kai. Ashe ya ji." Ya murmusa ya ce, "Duk da kasancewarsu aminai na, ni ban ga ta inda suka cusa kai ba madam. Allah ya taimake ki." Barta kawai yallaɓai, wataƙil rashin na cewa ne. Luba ta ce tana dariya, daga ita har Rahama sun ji ajinsu a sama da ya kira su da aminai. A ƙofar gidan yayansu ya faka, wato ɗan babban yaron Malam Babba, wato Baffa Madu wanda suke kira da yayanmu, duk da kasancewar sunansa Abubakar Sadiq ne. Godiya suka masa sannan suka fice daga motar, yayin da ya dakatar da Luba ya mata umarni da ɗaukar ledojin yana cewa, "Idan kin shiga ku ba wa Musulun, a minti 5 kawai na gane kuna ji da shi." Sannan ya saka hannu a ma'ajiyar motarsa ya ɗauko kuɗi ya ci gaba da cewa, "Ga wannan ku yi kuɗin motar dawowa." Godiya ta fara masa ya ce, "A'a, bana buƙatar godiya, ki gode wa Ubangiji da ya haɗa mu da ku." Ya tada motarsa ya bar gurin yana cewa, "Sai kun dawo." Zuwa lokacin su Mira har an shige cikin gidan, sai dai bata shige can ciki ba, ta jira su don kar su ga hakan a wulaƙance. Luba tana mata bayanin kuɗi da kaya amma bata tanka ba, sai tafiyar ta take yi tana musu jagora zuwa cikin gida. Wata yarinya suka tarar a tsakar gida tana wanke hannunta a cikin famfon da yake cikin flowers da suke shuke a zagaye da tsakar gidan a jikin katanga. "Huda," cewar Mira. Yarinyar ta juyo da sauri, ganin Mira ya sa ta saki ihun murna ta nufo ta a guje tana cewa, "Oyoyo momin Muslim, Muslim ka zo ka ga mama mominka." Ta ɗare jikin Mira tana sake yin wani ihu. Yaron da ya fito riƙe da ball a hannunsa yana cewa, "Mommy." Ganin Mira sai saki ball ya danna ihun murna yana cewa, "Mommy," ya ruga da gudu. To fa. Ta zagaye su da hannayenta tana murmushi ta ce, "Ya kuke?" Gaba ɗaya suka ɗago kansu daga jikinta. Huda ta ce, "Ƙalau momin Muslim." Muslim kuwa ya langaɓe kai cikin shagwaɓa ya ce, "Mommy, kin daɗe baki zo ba, kuma na yi ta rashin lafiya." "Mu je ciki ka karɓi kayanka," in ji Malam Babba. Ta kawar da zancensa da faɗin haka. Farin ciki bayyane a fuskarsa ya ce, "Kayana, wayyo daɗi mommy, har da babbar riga ko?" Ta yi murmushi kawai ta kalli Rahama da Luba da suke kallonta da sabon mamaki a fuskarsu ta ce, "Mu je ko?" "Ok," suka haɗa baki gurin faɗa sannan suka fara tafiya yayin da take riƙe da hannun Huda. Ya Sadiq ne ya fito gidan riƙe da key ɗin mota a hannunsa cikin shirinsa na Hausawa, wato jamfa da hula. Sai baza ƙamshinsa yake kasancewarsa ɗan gayu na tserewa sa'a. Cikin ladabi ta rusuna ta ce, "Barka da warhaka yayanmu." Ɗan tsuke fuskarsa ya yi ya ce, "Yauwa." Sannan ya bi su Rahama da kallo ya ce, "Sai yau kika ga damar zuwan kenan." "Ba haka ba ne yayanmu, yanayin karatu." "Yi min shiru. Yanayin karatu ai bai hana ki tafiya can Jama'are ba, ko ba a yi haka ba?" Ta sunkuyar da kanta ƙasa tana mai faɗin, "Ka yi haƙuri yayanmu, na ji, amma wannan ya zama na ƙarshe, domin kuwa kin san ni akan yaron nan za a yi rigima da ni. Ke ko tunani ba kya yi? Da yanzu ya mutu fa?" "Yayanmu ka yi haƙuri don Allah," Rahama ta faɗa ganin ransa na ƙara ɓaci. Ya ɗan kalli Rahama sannan ya ce, "To ku dinga faɗa mata gaskiya. Ku dinga mata faɗa don Allah. Tunda ku ne yanzu kuka fi kowa kasancewa tare da ita. Ku dinga faɗa mata gaskiya. Haka ne zaman tare, matuƙar ana son zamantakewa ta yi albarka." "To yayanmu, insha Allahu." Ya saka hannu a aljihu sannan ya kalle ta ya ce, "Kwana za ku yi ko kuwa?" Hawayen da suka zubo mata ta share ta girgiza kai ta ce, "A'a, yau za mu koma." "Ok, to ga wannan kwa yi na mota, ku dai mai da hankali ku mata ne, ku kare mutuncinku, karatu kuka je yi, shi za ku yi kawai." "Insha Allahu yayanmu, mun gode matuƙa," cewar Luba. Bai sake cewa komai ba ya wuce su tare da riƙe hannun Huda da Musulun yana cewa su biyo shi su karɓi tsarabar su ta jiya da ya manta ta a mota. Mira kuwa yana barin gurin ta yi cikin gida da gudu.
Suka kalli juna sannan suka bi bayanta cikin rashin fahimtar lamarin. Tana shiga ta iske Hajara matarsa tana waya. Bata damu da wayar da take yi ba, ta je ta rungume ta ta saki kuka. Tsoro ya kama Hajara a farko, amma tunawa da ta yi da wacece Mira sai ta kwantar da hankalinta har da sauke ajiyar zuciya ta ce wa waɗanda suke wayar, "Zan kira ki Sa'ada." Rahama da suka shigo tare da ita ta bi su da kallo tana musu sannu da zuwa, sannan ta bubbuga gaba Mira ta ce, "Ke da yayanku ne ko? Amma ya kamata a ce kin saba da halinsa na faɗa. Sannan kuma maganar gaskiya ke kanki kin sani idan dai akan maganar Musulun ne baki kyauta ba sam-sam. Ɗanka na cikinka kai watsi da shi, ina zai yiwu? Wai ku ba kwa bata shawara ne?" Ta kalli su Rahama da suka yi tsili-tsili da idanu cike da mamaki da al'ajabin abin da Hajara take cewa. Liba tana inda-inda a taƙaice ta ce, "Muna bata anti. Ehen, taurin kai ne kawai wallahi a gurin Amiran Inna Babba. Wai ma tukunna a hakan kike tunanin za ki ta tafiya har ki bar wannan duniyar? Lallai kuwa yanzu kika saka hannu a cikin ƙunci zuciya. Dan na san babu abin da zai fi miki ciwo kamar a ce ɗan da kika haifa a cikinki ya yi watsi da ke. Ko kin shirya wa ganin hakan ne mu mu zuba miki idanu?" Shigowar Musulun ta katse musu zance. Cikin hikima Hajara ta yi wa Mira alamar ta share hawayenta, sannan ta saki fuska ta ce, "Musulun, Musulun, musulmin baban shi. Me aka kawo muku kuke murna haka?" Kwambas ya ciro daga ledar hannunsa da agogo da glass yana murna yana cewa, "Kin ga duk abin da nake so babana ya kawo min. Yauwa Momi ma ta zo min da kayana in ji Malam Babba ko Momi?" Mira da ta gama share hawayenta ta kalle shi a kaikaice ta gyaɗa kai ta ce, "Mm." Tana ƙoƙarin miƙa masa kayan ya zubar da tsarabarsa ya je gabanta ya zauna yana leƙa fuskarta yayin da tashi fuskar take ɗauke da damuwa ya ce, "Momi, me ya same ki? Kuka kike yi? Wa ya saka ki kuka? Amma ba ni ba ne ko?" Kanta kawai ta iya girgiza masa. Anty Hajara ta yi saurin cewa, "Ƙwaro ne ya shiga mata idanu, shi yasa ka ga take hawaye." Cikin nuna rashin jin daɗin sa ya ce, "Wai me yasa kullum kika zo sai ƙwaro ya shiga idanunki Momi? Shi yasa ma ƙila ba kya son zuwa gurina. Ni kuma ina son ganin ki, ina son ki Momi. Sannu sannu kin ji Momi, bari in duba miki idan yana nan sai in hure miki." Da sauri ya tallaɓo haɓarta yayin da wasu zafafan hawaye suka zubo mata, ya saka hannunsa na dama ya share sannan ya saka yatsunsa ya buɗe fatin idanun ya ƙura wa idon da ya buɗe idanu for some seconds, sannan ya sake ya buɗe ɗaya idon ya duba da kyau, bai ga komai ba. Ya waina idanunsa da suke daƙwala-daƙwala yana cewa, "Sannu Momi, amma ni dai ban ga komai ba. Amma duk da haka zan lura hura miki ko za ki ji daɗin idanun." Ya sunkuya yana hura mata idanun yana ce mata sannu har sai da ta dakatar da shi sannan ya bari. "Momi, ki ce wa baba ya siyo mana maganin ƙwarin da zai kashe ƙwarin da suke shiga idanun Momi na kullum a gidan nan." Hajara ta dariya ta ce, "Zan sanar da shi Musulun, insha Allah ba za su sake shiga idanunta ba." Cike da murna ya ce, "To," sannan ya fara buɗe ledar kayan da ta kawo masa. Rahama suka gaisa da Hajara tana tambayar su suka ce alhamdulillah. Kayan da ya ciro ya nuna wa Hajara da murna ya ce yake cewa, "Momi, ki ga babbar riga ta, wayyo daɗi, ranar Juma'a akwai wankan babbar riga. Sai masallaci la ki ga har da gyaɗar da Inna Babba ta ce za ta kawo min." Suka masa dariya gaba ɗayansu don kuwa shi suke kallo, musamman Rahama da Liba da bakunan suke cike fal da tambayoyi, amma ba halin yi a yanzu, dole su jira Mira har zuwa lokacin da za su koma school. Rahama ta miƙa masa ledar kayan da Muktar ya bayar a kawo masa ta ce, "To ga wata tsarabar masu Muslim." Ihun murna suka yi da shi da Huda suka dira akan kayan nan suka fara duddubawa, cimar yara ce dangin zaƙi da kuma kayan wasa irin nasu. Ku zo ku ga murna gurin Musulun da Huda kamar za su zauce. Da wannan aka bar su, Hajara ta janye su Mira suka wuce ɗakin ta. Yaro kenan har ya mance da hawayen da ya gani a fuskar mahaifiyarsa. Ko da yake an masa dabara. Hira suka yi sosai da Hajara, sai dai hirar ta fi yawa a tsakaninta da su Rahama. Mira dai jigum ta yi tana kallon su. Sai ta so take saka baki, nan ma ɗaya take faɗi sannan ta yi shiru har zuwa lokacin da suka zo tafiya gida. A nan ma sai da Hajara ta yi mata nasiha kan amanar Sarki Allah da yake hannunta, wato Muslim. Su Liba dai kansu na kulle cikin duhu cikin buhu, amma sun ƙudurta a ransu cewa yau duk tsiya sai ta warware su daga wannan tukwikwiyen lamarin nata.
To fa, insha Allah masu sauraro, a nan za mu tsaya. A shirye gaba za mu tashi daga inda muka tsaya. Ma'assalam.